الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tura kan karatun mana wato fiqh tariq a cikin wannan littafi na Al-Fathur Rabbani fi ma ya taji ilayhi murid Tijani, wanda muna cikin babi na biyu daga cikin wannan littafi mai albarka. Na'am.
ولقد أحسن من قال.
Na'am.
لقد أحسن من قال: يا بني الزهراء والنور الذي ظن موسى أنه نار قابس.
Na'am.
وإنه الدهر من عاداكم أنه آخر سطر في عبس.
Na'am. Idan tashi. Wa laqad ahsana man qala. To mu je ya bani zahara. Na'am.
نعم، يا بني الزهراء والنور الذي ظن موسى أنه نار قبس.
Na'am.
وإنه الدهر من عاداكم أنه آخر سطر في عبس.
Yake cewa to hakika wato faɗin wanda ya ce ya yi kyau da yake cewa ya bani zahara, ya ku ‘ya'yan wato ahlul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yan Sayyida Fatima alaihi salam.
نعم.
Ya ce na rantsi da hasken nan wa nurin da zanna Musa, na rantsi wato da kuma hasken nan wanda Annabi Musa ya zaci cewa wato wuta ce wadda zai je ya tsosano ta lokacin da ya je zai yi munajati da Ubangiji. Yawwa, muje.
وإنه الدهر.
Dahara cewa wallahi tsayin zamani.
من آداكم.
Cewa duk wanda ya gaba da ku a baiti.
أنه آخر سطر في عبس.
Ya ce to a ƙarshen lamarinsa wato to zai tabbata ne a cikin abasi, a cikin damuwa, a cikin kunci, a cikin turbunewa, haka zai tabbata. Yawa, duk wanda yake kin wannan janabi na su ahal baiti. Yawa, kuma su ahal baiti kaka ce sai wa'ancan na farko, in dai ya tabbata jinin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya jawo ne daga nan ko zuwa mutum 100 ne, to ya samu wannan daraja kasance wasu cikin Ahlul Baiti. Yawa, kuma misali baka tabbatar ba, to kada kai ka je ka yi inkari. To so da yawa da kai ko da yawan inkari sai ka inkarin gaskiyan ma kana da kan kuma ba haka ba ne. Yawa, shine kaga wato hadisin da muka karanta cikin Bukhari, wani wato ina da can ukuba ne, kaga ya auri wata mace. Bayan ya auri wata mace, to daga baya kafin ya tare da ita sai wata mace ta zo ta ce to ai matar da ka aura na shayar da ita, kai ma kuma ka san na shayar da kai, kaga babu aure. Da shi ya ce a'a, ni ban san cewa kin shayar da ni ba, haka kawai na auri mata ta ki zo ki cewa kin shayar da ni, ni da ita. Sai ya tafi gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya je ga shugaba, ya Rasulullah, ga abin da ya faru, na auri wata mace, wata ta zo tariya cewa ta shayar da matar, ni ma kuma ta shayar da ni. Amsar da shugaba ya bayar alaihi salatu wassalam ya ce kaifa wa qarqila, ya za a yi an riga an faɗa. Yawa, da ba a faɗa ba ne to shi kenan. Yawa, to shi ma shi kenan, in dai ya tabbata wannan an ce an jikan shugaba ne sallallahu alaihi wasallama, to ba ruwanka da inkari. Yawwa, ba ruwanka da inkari, kakka zama cikin masu mukazzibina, masu karyatawa, wailul lil mukazzibina. Na'am.
وفي العهود المحمدية.
Yace a cikin littafi Al-Uhud al-Muhammadiyya ya zo.
أخبرني سيدي علي الخواص.
Shi ke cewa sai dai Ali al-Khawwas ya bani labari.
أن شخصا من القضاة.
Cewa wani mutum daga cikin alƙalai.
كان يؤذي سيدي إبراهيم المتبولي.
Ya kasance yana cutarwa ga Sayyidi Ibrahim al-Matbuli, babban sufin nan, babban waliyin nan, yana ta cutarsa, yana ta cutarsa.
وينكر عليه.
Ya ce.
Ma tsaya cutan nan ba, ta kai ta kawo ma har yana inkarinsa, yana ɓata shi, irin dai al'adar yadda in yau take. Yawwa, daga an ga wani na Allah, wani mutumin kirki, shi kenan a yi man habaici, a gaggaya masa magana. To kuma babu inda lalacewa ma ta fi lalacewa, mutum ba kai zamani da shi ba, mahaifinka ma bai zamani da shi ba, amma ga mutum ya taɓa lasifika yana ta zagin sai yana ta ɓata shi. Yawwa, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Yawwa, al'ummatai da wanda sun riga sun shuɗe da ayyukansu, kai yanzu da kake a yanzu a rayu, to kai kuma kai ta kanka. Yawwa, kai kuma kai kwari ka gyara ayyukanka, ka gyara lamarinka tsakaninka da Allah, ya lamarinka tsakaninka da Allah, ya lamarinka tsakaninka da shugaba alaihi salatu wassalam. Wanda kuma a wannan zamanin abin da ya kamata yanzu mu kula da shi, saboda wani irin zamani ne ya zo da abubuwa da yawa. Yanzu yanzu nan imani sai tafi, yanzu yanzu nan imani sai tafi. Yawwa, wannan zamanin shine zamanin ijabu kulle, wato kowanne yana mamaki da irin ra'ayinsa. Yadda ya tabbata cikin hadisi aka ce in kaga wannan lokacin ya zo, to kowa ya ta kansa. Ranar ta za ga kowa yana mamaki, kowa madogararsa ra'ayinsa, kowa madogararsa abin da kwanyensa ka ƙawata masa ya fahimta wannan shine abin da ya sabawa wato tunaninsa, to wannan ba daidai ba ne. Shi ne kaga walin Zazzau yake faɗa a cikin littafinsa Alfiya, yake cewa fakana inkaruhum bi tabi'in wa dabbu la hukma lahu fi shar'i. Da yawa masu inkari a wannan lokacin suna yin inkari ne da ɗabi'a, irin inkarin kafirai. Yawwa, kawai a cikin kwanyansa zai sauwarar da abu, zai suranta shi, in ya ga ba zai yi ba to sai inkarin wannan. In an ce ganin shugaba alaihi salatu wassalam, to in ya tashi sai ƙaryata wannan, saboda koya a kwanyansa zai suranta wanda aka ce ya koma zuwa ga Allah ba zai iya ganin sa ba. Ko a kwakwalwarsa ya manta Allah, Allah shi ne mai ya manta bai fahimci girman shugaba ba alaihi salatu wassalam, duk bai hango wannan ba. In an faɗi wani abu na girman lamarin Ubangiji ko girman lamarin shugaba, kawai a kwanyansa sai auna wannan abu sai watso shi. To wannan ba haka ba ne. Yawwa, ba haka ake shi na ma'auni ba ƙwaƙwalwarmu ba ita ce ma'auni ba. Ma'auni shi ne littafin Allah da sunnar Manzon Allah, sai an haɗa su suma, sai an haɗa da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah da kuma wato malamai, shi ma sai an haɗa da malamai tukunna. Yawwa, sai an haɗa ma da kiyasi tukunna. Duk wannan duk aikin malamai ne. Ba yadda za a addini ya yi babu malamai. Yawwa, abin da yasa yanzu ake ta hayaniya, an mai da addini yanzu babu malamai ake addini. Mutum daga ya ɗauko ya karanta abu, abin da ya fahimta shi ne. To kaga shi kuma addini ba zai yi ba dole sai da malamai. Na'am.
وكان القاضي سيء الخلق.
Yace shi kuma wannan alƙalin da yake cutarwa da Shehu Ibrahim Mutabuli ya kasance mai mummunar ɗabi'a ne.
فلما مات
Yayin da ya mutu,
تصور سوء خلقه كلبا أسودا.
Ya ce sai aka ga wato mummunar ɗabi'an nan tasa sai ta suranta masa wani kare wanda yake wani baki, sai aga wani kamar wani kare baki kyar a kusa da gawarsa.
فجلس على نعشه.
Wannan karen sai zo ya zauna akan makararsa.
والناس ينظرون.
Mutane kuma suna ta gani.
إلى أن نزل معه في القبر.
Har sai da wannan ya shiga kabari aka ga wannan karen ya bi shi irin da shi. Bisa babu abin da yake lalata mutum irin ka dinga cutar na Allah. Kaga musulmi wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ka cuce shi ba ƙaramin hadari ba ne. Ko ka cuce shi kaga ka yi nasara, to kai kuma ka saurari abin da zai zo ma. Yawwa, hadisin Dabarani, man azani faqad azallah, man aza musliman faqad azani, wa man azani faqad azallah. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda ya cuci wani musulmi to ni ya cuta, ni kuma wanda ya cuce ni to Allah ya taba.
To balantana kuma a cikin musulman shugabanni su a immatu wanda suke shugabanni manya-manyan bayan Allah, manya-manyan malaman, su ne za su zama abin taɓawarka, abin sukarka. To wannan mutum baya gama lafiya. Yawa na sha faɗa nake cewa da a ƙasar nan sunan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo idan aka ji, ji ake uwa an faɗi wani babban mala'ika, saboda girmama shi da ake yi. Sunan Shehu Usmanu fa lokacin addini yana da gatansa, ana kan addini. Ka gani sunan Shehu, an ce a ƙasar nan da idan mutum zai tafi aikin hajji ma in bai samu damar zuwa ba, to shikenan sai je ziyarci Shehu Usmanu saboda girmama addini, ba don wani abu ba. Wani babban malamin unguwa kai baka isa kai masa kallon raini ba ma na unguwa kuma da duk ƙasar nan haka ake cikin girmama malamai. Balantana kai zancen sahabbai, ai dafa ƙasa za a dafa kai za a yi ko ka zancen shurafa'u. To mutum in ya zo ya ce shi sharifi ne, ko ƙarya yake gani za ka an ɗauko kuɗi ana bashi, duk saboda girmama addini. An san girman addini da girmama shugaba. Ana nan, ana nan, ana tafiya, ana tafiya, sai aka zo aka ce su malamai ai ba komai ba ne, kowa a taɓa shi. Ana nan, ana nan, ana nan, sai aka tura kan waliyai. Ana nan, ana nan, sai kuma aka je kan sahabbai. Ana nan kuma sai aka je inda ba a kaiwa. Kaɗan kaɗan da duk ƙasar nan shekara 30 ko 40 ka ɗauko ƙasar nan da haka ake cikin girmama duk wanda aka gan shi da wata siffa ta addini. To in ka ga yadda ake girmama shi, abin ba a magana. Har shugabanni, sarakuna, za ga aka ce wannan malami ne, hidima suke masa, a girmama shi, a girmama shi. To kaga ana ganin girman addini. Yanzu ku duk an zo an shafa wannan. To kaga ku dole da abin da aka gani ka kaga mun ka janyo wa kanmu. To mu je.
والحكايات مثل هذه
Yace hikayoyi kwatancin irin wannan kasiratun masu yawa ne.
كثيرة فلا تنتهك حرمة الأولياء.
Dan haka kada ka dinga keta alfarmar waliyai.
بالانتقاد عليهم.
Wannan na Allah ne, ba ruwanka, kar ka taba shi. Na'am.
بالانتقاد عليهم.
Hanyar jinjina lamarinsu.
وعظم تنل رضا الله.
Yace sai ka sami yardar Allah.
في الحال والمآل.
A cikin halin da kuma makoma.
والله يتولى هدانا وهداك.
Allah ya jibinci shiryar mu da kuma shiryarka.
بمنه وكرمه، آمين.
Alhamdulillah.